Akwai wani kuskure wanda mafiya yawan mutane suna yawan yin sa a lokacin karatun Alkur'ani, shine su canza ma'anar wata aya saboda canza wasali ko kuma su ƙara wata harafi ko wata kalma. Misali, a cikin Suratul Fatiha, inda Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa siratal ladhina an'amta alaihim, hanyan waɗanda kai musu ni'ima. Allah ka shiryar da ni. Kace Allah ka shiryar da ni hanyan waɗanda kai musu ni'ima, shine an'amta alaihim. To idan mutum ya ce an'amtu alaihim, hanyan waɗanda na yi musu ni'ima, ka canza ma'ana daga damirul mukhatab, kana magana da Allah, ka dawo damirul mutakallim, wato ka dawo magana da kanka. Ta'ul nan ta'ul mutaharrik ne, ta'ul fa'il, ta'ul mutakallim. Ko ka ce an'amti, ka dawo damirul mukhataba, da mace ka koma magana, hanyan waɗanda kin yi musu ni'ima. Wal iyazu billah, ta'ala Allahu an zalik. To don haka ‘yan uwa musulmai, mu kiyaye harsunan mu. Yanda aka ce a karanta Qur'anin nan da Larabci, to haka fa ya kamata mu koya. Qur'anan arabiyyan, haka Allah ya ce, la'allakum ta'qilun. Littafi ne balarabe Alqur'ani. To me yasa ba za mu ji ya ake furta ta ba? Sai ga mutum yana karatun Qur'ani da yaren su, mutum yana karatun Qur'ani yana ɓaɓɓatawa, yana ciccanza ma'ana. Irin wayannan fa misalan suna da yawa a cikin Qur'ani, yanda mutane suna ɓata Qur'ani. Abun takaici, sai ka ji wani ya zo karanta inda Allah yake cewa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. A ranan da dukiya da ‘ya'ya ba sa amfani sai wanda ya zo wa Allah da zuciya lafiyayya, salima mina shirki, zuciya wanda ta tsarkaka daga shirka da bid'a, mai bin Allah. To sai ya ce maka illa man atallaha biqalbin salim, haka ayan take, biqalb, bilqaf. Sai ya ce maka bikalb, bikalbin salim. Me ma'anan kalb? Kare. Qalb, zuciya. To kaga can ana maganan wanda ya zo wa Allah da zuciya mai tsarki, kai kuma ka zo kana wanda ya zo wa Allah da kare mai tsarki. Me Allah zai da kare a ran tashi alƙiyama? Wal iyazu billah. Kun ga ma'ana ta lalace. Haka inda Allah madaukakin sarki yana cewa qul a'udhu bi rabbin nas, can ƙarshe sai an ce minal jinnati wan nas. Allah ka kare ni daga sharrin aljani da mutane. Sai mutum ya ce minal jannati wan nas, Allah ka kare ni daga sharrin aljanna da mutane. Mun da aljannan nema muke, kai kuma aljannan neman tsari kake da ita? Kun gani yan uwa? To haka Larabci take, kana canza ma'ana, kana canza wasali, ma'ana ta canza. Misali, inda Allah madaukakin sarki ya ce wa kafirai wala antum abiduna ma a'budu, haka nan kuma ba za ku zamto masu bautawa abin da nake bautawa ba. Wala ana abidun ma abattum, haka ni ma ba zan zama mai bautan abin da kuke bauta ba. To sai ka ce wala antum, a madadin wala antum, wala ana abidun, sai ka ce wala ana abidun, wato kana kara ƙarfafa zancen ne, ni ma zan zamto mai bautawa abin da kuke bautawa. Wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'bud, kuma za ku zamto masu bautawa abin da nake bautawa. Kaga ka lalata ma'anan ayan gaba ɗaya. Don haka mu koma ga malamai a gyara mana karatu mu, saboda allahnu fil Qur'an, akwai lahnul jali, akwai lahnul khafi. Akwai wata wato kuskuren da mutum zai yi in ya ɓata ta ba za ta canza ma'ana ba. Akwai wata kuskure kuma wanda tana canza ma'ana, kuma idan mutum ya yi ta da gangan, ganganci, ka kika je wajen malami a koya ma karatun Qur'ani, kawai kana karanta Qur'ani da ra'ayinka, to a wannan lokaci zaka samu zunubi, zunubi zaka samu, kai mai laifi ne. Amma ya zamto saboda a halin koyo ne, ana kan koya maka, harshenka ba ta iya kamawa, to kaga wannan da sauƙi. Dama aka ce duk wanda ya yi ƙoƙari wajen koyon Alkur'ani yana kuskure a cikinsa, yana da wato lada biyu, ladan kokarinsa na koyon Kur'ani da kuma wato lada na karatu. Haka ma wanda kuma ya iya sosai, shi kuma yana da lada cikakkiya.